Alhamdulillah, Allah ya bani baiwa akan wannan shafin, wanda ni kaina idan wani abu ya faru da ni a lokacin da nake addu'a ta marar lafiya ko ta wani sha'anin mutum akan wata biyan buƙatarsa, musamman neman shugabanci, to wani lokacin har mamakin kaina nake. Da wannan ne mutane suke ganin cewar ina bin wasu layi na yanda kamar bokaye suke bin layi, kuma ba haka ba ne. Allah ya hore min sirrin Ismul A'azam, wanda a lokacin ina da ita, na san ina da ita a jikina, to amma bata bayyana ba. Na shiga halwa tsawon sati ɗaya ban same ta ba, na ƙara shiga halwa tsawon sati ɗaya ban same ta ba, sai da na dawo gida ashe a nan gidan Ismul A'azam ɗin take. To haƙiƙa Allah ya bani baiwa ta marasa lafiya, kowace iriyar cuta mutum yake da ita. To in dai ya kira a waya, in wajen yana ciwo, ya taɓa wajen, ya dafa da sunan Allah, na yi masa addu'a, ya cire da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kowace iriyar lalura ce ko ta ajali ce, sai ya ji alamar sauƙi a jikinsa kafin ya samu wannan mutuwar ajalin. Kuma Allah ya bani karamci na kwarjini akan shaiɗanu. Dan shaiɗan idan yana kan mutum cikin lalura, in dai an ce an ɗaga waya an ce ni za a kira, to wannan shaiɗanin ba zai zauna akan marar lafiya ba. In ko ya zauna akan marar lafiya, in har aka kira ni a waya, to haƙiƙa Allah yana azabtar da shi fiye da yanda jinnin baya tunanin za a azabtar da shi. Dan da wannan ismi, alhamdulillahi, ina ƙara godiya da Allah da Allah ya bani, na zamanto sanadiyar musuluntar da kiristoci mata guda biyar. Daga cikinsu akwai wasu mutane mata a cikin Kano mutum biyu, da kuma wacce suke a garin Neja su uku, wanda in dai sun gani sun tabbatar haka ne, kuma ni ne sanadiyar shiga musuluncinsu. Daga ciki akwai wacce ni na ba da aurenta ma da kaina. Akwai hakan da ya kasance akwai wacce ta bani ɗanta ma a ciki, yana ma wannan makarantar ta Hafiz, ta mallaka min shi, a yanzu karatunsa ya kai wajen izo ya kai 10, 11 da wani abu. To kuma Allah ya bani Ismul A'azam na shugabanci. Akwai gwamnoni na wannan ƙasa, akwai wasu daga cikin gwamnoni na wajen ƙasar nan, da wasu shugabanni ma na ƙasar, da manyan ma'aikata na ɗamarori da sarakuna. Duk wanda ya san ni, ya san ni da shi, ya san wannan bayanin haka yake. Ban taɓa tunkarar addu'a ga shugaba ba, sai dai shi ne zai ba wa matsalar kansa. Amma in dai zan yi addu'a akan shugabanci, Allah ya hore min na ce za ka zama, to haƙiƙatin lamari sai dai kai a kai, amma sai ka zama wannan shugaba da za ka zama. Kuma duk wanda muke mu'amala da shi ya san ni bana duba, bana rubuta ƙasa ko wani abu. Amma Allah ya bani baiwa da in na kalle ka ko na ce ka riƙe hannunka na yi addu'a, ka riƙe kanka da hannu, in dai na yi addu'a, to a wannan cutar yanayin za ka ji hajijiya ko jikinka ya yi rahin ƙwari ko kuma ka ji ciwon kai ya sara ma. To wannan cututtuka guda biyu, in ka faɗa min abin da ka ji, shi ne zan fassara ma lalurar take damunka. Da yawa gwamnoni sun sani waɗanda muke mu'amala da su na arewacin ƙasar nan, da ma wasu daga cikin kiristocin da muke mu'amala da su sun san sha'anin baiwar da Allah ya yi min. Sai dai sun san shiririta ta na wani lokaci, sukan kira na a waya saboda ni mutum ne mai yawan addu'a. In na shiga addu'a gaskiya kowaye bana iya ɗaga wayarsa har sai idan na gama addu'a sannan zan bi bayansa. Kuma akwai wata baiwa Allah da aka yi a gidan nan sama da shekara 5 sababin haihuwa, ta samu taɓin hankali. Amma ranar da aka kawo ta nan gidan, kafin ma na zo inda take, tana zuwa ana kiran sallar azahar. Tana jin wannan kiran sallar sai aka ga ta ɗauki buta ta tafi banɗaki. Tana tafiya banɗaki ta dawo ta yi alwala, amma ba yanda take ba, irin cikin haukanta dai ba a hankali ba, kuma ta yi sallah yanda ya kamata. To a wannan lokaci da na yi mata wannan addu'ar, aka samu maganunuwa aka bata. Ina amfani da magani namu na gargajiya na aya Alƙur'ani ko sassaƙe ko kuma Islamic chemist. Da aka ɗauki wannan magani aka bata, a cikin sati ɗaya wannan baiwar Allah ta samu hankalinta, ta samu nutsuwa, har ta koma gidan mijinta. Kuma a cikin shekara ɗaya ma har ta samu juna biyu, wanda ma yanzu har an manta da wannan shafin. Da shauran ire-iren marasa lafiya, ban san sanadiyar wanda na wankar ba. Akwai wanda suke a ƙasashen waje, a wanda za su kira a waya a irin ƙasar Sudan da Saudiya da Indiya ma har Dubai ana kira na, wanda wasu da yawa wanda muke mu'amala da su ma ban taɓa ganin su ba, sai dai kawai a ce ga wane ga matsalarsa, sai mu yi waya da shi a yi masa addu'a, kuma Allah Ubangiji ya warkar da shi.
Ban san iya adadinsu ba, wanda wasu jiha a ƙasa yamma har suke tura cewar ya kamata in shigo in ba da gudunmawa. Dan haƙiƙa zuwan da na yi Saudiyya, tun daga jirgi da muka hau da wani ya tafi da wata lalurarsa, muke maganganu da shi, na ce to in Allah ya yarda Allah ya kawo sanadiyar warakarka. Da muka je shi zai wuce Madina, ni kuma zan sauka a Makka. Masaukina yana garin Makka kafin Madina. Na sauka a Makka, na yi ɗawafi, na yi umara ta inda na ɗauko a masjidin Nana Aisha. Sannan ya zo Makka muka haɗu da shi. Lokacin da muka haɗu da shi na ce zan wuce Madina. Bayan na wuce Madina na dawo muka haɗu da shi, na ce to ka samu waje ka sauka ka zauna, ni zan je in ma addu'a. Na ce kana shan tofi? Ya ce ina shan tofi. Na ɗauki wannan tofin na tafi da shi a cikin ɗawafi, na yi umara da shi na sauke, sannan na yi ɗawafi da shi na yi addu'a. A wannan ɗawafi na farko irin baƙi fararen fata da suka fuskanci wani abu nake sai suka ƙwace ruwan da ƙarfi suka shanye. Na je na ƙara ɗauko ɗebo wani ruwan Zamzam ɗin na ƙara yi. To nan dai na samu wani ya yi kokawa bai ƙwace ga da yawa ba. Na tafi da shi da asuba, bayan sallar asuba na je masaukinsa na ce to ga wannan ruwan ka sha. Bayan ya sha, yana sha sai ya ji kamar wani abu an cire masa shi a jikinsa. Na ce za a yi kwana 7 ana yi. To da aka yi kwana 7 ana yi, a wannan ya kai shekara 5 da wannan lalurar, kuma ya tura an masa addu'a umara, ba a samu nasarar lalurar ba, amma da zuwa na ya samu wannan warakar, wanda har yanzu yana nan muna gaisawa da shi, kuma ya haɗa ni da mutane da yawa wanda ma sun samu sarakar sanadiyar warakarsu. Alhamdulillah, Allah ya hore min sirrin maganin cuta kamar yadda na faɗa kowace iriya ce. Musamman maganin abin da ya shafi cutar da aljani ya make, ko sharrin miyagu, ko abin da ya shafi kambun baka, ko abin da ya shafi ciwon siga, ko hawan jini, ko dai lalura wacce an je likita bai gano cutar ba, an yi iya bakin gwargwado ba a gano cutar ba. To in Allah ya so ya yarda, in dai Allah ya sa ni a cikin maganar, to Allah ya bani aron lokacin da zan yi addu'a mutum ya samu wannan rahin lafiyar. Ko macen da ya zamanto ‘yan mata da suke iya bakin gwargwado an kai tsawon shekara ba a auri ba. Akwai wata mata da ta auri wani miji ya sake ta, ya mata mugun asiri. In an zauna zaman ɗaurin auren ma sai a fashe, an zauna zaman ɗaurin aure ya kai sau 5. Amma da Allah ya sa mu a cikin maganar, rana farko da aka bata magani tana sha sai ta ga wahainiya ta faɗo mata da laya a bakinta da ƙadangare da ɓera da jaɓa. To suna faɗowa ana karyawa. A wannan sati biyun a nan ta ƙara samun wani mijin aure kuma ta yi aure. To ana magani abin da ya shafi sharrin aljani, iska da kuma mugun asiri da kuma ma abin da ya shafi na baki da shauransu. Alhamdulillahi, waɗannan cututtuka akwai magani da ake bawa na mace abin da ya shafi ɓangaren haihuwa, ko jinin da yake saukarwa mace jini baya ɗaukewa, ko ma cutar hakiya, ko da da ita aka haifi mutum, in aka baka magani kwana 3 ne ɗiga maganin, wannan cutar hakiya zaka ga Allah ya cire ta ba tare da abin da ya shafi tiyata ko operation ko a sa harshe a bakinka a ce a baka wahala ba. Da hawan jini da ciwon siga da abin da ya shafi cutar ma HIV ana ba da maganinsa kuma a samu waraka da yardar Allah, da shauran ire-iren ma cututtukan na zamani wanda a irin wannan gaɓa ba lallai su iya faɗuwa ba, sai dai wanda ya haɗu da maganin zai ba da labari kuma zai sha mamaki a wajen sha'anin Allah. To ni ina garin jama'ar Kwagwar ta ƙaramar hukumar Gezawa. Gidanmu ba baƙo ba ne, tun daga Gezawa, kasuwar Gezawa mutum ya zo 'yan mashina ya tambaya ya ce gidan ɗinya. An san mu da gidan ɗinya saboda makarantar kamar yadda aka faɗa ta yi shura. To za a same ni a nan gidan ɗinya, aka ce gidan su Malam Ibrahim Limamin babban masallacin Juma'a na jama'ar Kwagwar. Za a same ni a ƙaramar hukumar Gezawa a Kano a Najeriya.
Lambar waya.
A lambar waya za a same ni a kan 081 40 53 64 72. Sannan za a iya samun mu a kan 081 30 26 69 84. Wannan insha Allahu aka kira wannan lambobi, dukkanin lambobin ana yin WhatsApp da su. Za a iya samun mu ta WhatsApp kuma za a iya samun mu a ta kan waya kai tsaye insha Allah. Saƙon da zan miƙa illa iyaka in godiya da fatan alkhairi da al'ummar ƙaramar hukumar Gezawa ta yadda suke sauraron shirye-shirye na ma a gidan rediyo na gidan na Gezawa da shauran kafafe da suke bibiya ta. Kowa ya riga ya sani, to ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Muna ƙara addu'a ga marasa lafiyar mu na ƙasa da duniya baki ɗaya, musulman mu, Allah ya ba kowa lafiya. Ƙasar mu da muke ciki Najeriya, muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu gudunmuwa daga gare shi. Shugabanninmu tun daga matakin ƙaramar hukumar Gezawa, daga matakin dagatanmu, hakimanmu da kuma na gwamnatin jihar Kano da gwamnatin Najeriya baki ɗaya da masu taimaka musu, dukkaninsu ina miƙa fatan alkhairi da addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwar ikon ci gaba da ɗawainiya al'ummar da Allah ya ɗora musu nauyi a gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.